To jama'a, barkamu da saduwa a karo na 12 a ajin namu na karatun digital a taƙaice tare da ni Zainab Sa'idu Idris. Waiwaye baya kaɗan, a ajin namu na baya mun ga yadda za ka iya browsing assignment ɗinka da hanyoyin da ya dace ka bi in har kana son ka yi browsing assignment ɗinka kuma ka samu ansan da ya dace. Ajin namu na yau za mu yi magana ne akan operating system. Za mu ga menene operating system da kuma wasu ire-iren operating systems da muke da su. Bismillah.
Operating system wani irin manhaja ce da take kula da wani ɓangare na kwamfuta da ake iya gani a taɓa, wato hardware, da ma wasu softwares, wato manhajoji da na'urar ta ƙunsa. Sannan yana ba da gudunmawa wajen gudanar da wasu aiki da na'urar take yi. Muna da ire-iren operating system da dama, amma bari mu ga guda uku daga cikinsu. Na farko, Windows. Windows Microsoft ce ta ƙirƙiro ta domin amfanin mutum ɗaya ko fiye da ɗaya ko kuma server da wasu na'urorin. Windows na ɗauke da abin da ake kira da GUI, Graphical User Interface, wanda yake taimakon mai amfani da shi wajen saurin fahimta da amfani da irin su icon, menus da dai sauransu. Mac OS kamfanin Apple ce ta ƙirƙiro ta. An san shi da wani irin 'yar murɗaɗɗiyar fuska wanda yake cike da tsaro da kuma nagarta. Linux, Linus Torvalds ya ƙirƙiro ta a 1991. Linux na ɗaya daga cikin OS wanda yake cike da tsaro, inganci da nagarta.
To da haka muka zo ƙarshen ajin namu na yau, amma kafin mu tafi bari mu wata ƴar ƙaramar wasa ƙwaƙwalwa. Cikin waɗannan operating system ɗin da na lissafa, wanne daga ciki ne kake amfani da shi? In ma babu wanda kake amfani da shi cikin su, ka gaya mana wanda kake amfani da shi a cikin comment section. Kada ku manta ku yi following account ɗina, sannan kuma ku dinga sharing videos ɗina saboda wasu su ƙaru. Sai Allah ya haɗa mu a aji na gaba ranar Lahadi insha Allah. Bisalam.